Barka dai, suna na Ana, ina so in tambaya. Wani hukunci za a yi ma wanda bai san addinin Musulunci ba, abun nufi bai taɓa ma jin labarinsa ba? Da wani wanda ba musulmi ba zai zo ya same ni ya ce min wai bai taɓa jin labarin Musulunci ba. A zamanin yanzu yana da matuƙar wahala a ce hakan ya faru. Inda a ce wannan tambayan shekaru 50 baya ne zai iya faruwa. Amma wannan karnin na kimiyya da fasaha, ga kuma yadda shafukan labarai suke faɗe-faɗe akan Musulunci. Za ka san Musulunci sai dai ko ba asalinsa ake gaya maka ba. A dinga gaya maka musulmai 'yan ta'adda ne, musulmai suna da ra'ayin riƙau, Musulunci addinin kashe-kashe ne, yana tauye hakkin mata ya kuma hana su 'yanci. Za ka iya sanin Musulunci amma kuma ba asalin Musulunci ba. Abin da zai faru ga wanda ba musulmi ba, wanda ba a sanar da shi hakikanin addinin Musulunci ba, a tunanina in wanda ba musulmi ba ya ji labari a gidajen yada labarai, kai ko ma waye, da ka ji labari kar ka ɗauke shi da wasa. Alkur'ani ya faɗa a Suratul Hujurat sura na 49 aya na 6, ka tabbatar da sahihancin labari kafin ga yaɗa shi ma wani. In ka samu labari ka tabbatar cewa wannan labari da ka samu shin yana da inganci ko kuma ba shi da shi. A mahangan annabinmu a Musulunci, dangane da wanda ba musulmi ba da yake can wani nisan duniya, ko kamar a Timbuktu ko kuma wani guri bai ji labarin Musulunci ba, hakki ne akan kowane musulmi ya isar da saƙon Musulunci. Hakki ne akan musulmai sosai, don Allah ya faɗi a Qur'an a Suratul Fussilat sura na 41 aya na 53.
سنوريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه
Nan kusa za mu nuna musu ayoyinmu a duk nisan guri da tazaransa, za su kuma fahimta a zahiri wannan shine gaskiya. Allah ya ce zai nuna alamominsa ma duk wani ɗan adam kafin ɗan adam ɗin ya mutu. Zai nuna alamominsa a duk nisan guri da tazara sai ya tabbatar musu da cewa wannan shine gaskiya. To Allah shi ya ɗauki wannan aiki da kansa, zai isar da wannan saƙo ma kowane ɗan adam, ko iyayen shi musulmai ne ko ba musulmai ba, ko an haife shi a ƙasar Musulunci ko ba a ƙasar Musulunci ba. Allah zai isar da saƙo ma kowane ɗan adam. Shi yasa kika ga akwai wani bincike da aka yi a 1915 a wasu kabilu biyu. Wa'innan kabilu biyu suna da matuƙar ƙarfi, suna ɓangaren Austria. Wa'innan kabilu guda biyu ba su taɓa samu ko kuma haɗuwa da wani ci gaba na zamani ba sai 1915. Ko da masu bincike suka je suna nema su bincika yaya suke yin rayuwarsu, an samu mutanen sun yadda Allah ɗaya ne, sun yadda ma Allah ake bautawa, sun yadda bai da wani makusanci, suna yin sujjada a gurin bautawa Ubangiji. Komansu yadda musulmai suke yi haka suke yi. Ko a ina ɗan adam yake, matuƙar wani tsari bai shigo masa ba, za ku ga ya mika wuya ma Ubangiji. Da wannan dalilin annabinmu yake cewa duk wani ɗa da aka haifa ana haifan shi ne da imani, wato abin nufi ana haifansa ne a matsayinsa na musulmi. Annabi ya faɗa duk wani ɗa ana haifansa ne a matsayin musulmi, Musulunci kuma shine yake nufi mika wuya ma Ubangiji. Sai dai daga baya wannan ɗan iyayensa za su iya canja masa alƙibla, ko malamansa ko kuma yayyunsa, sai ka ga ya fara bautan wuta ko kuma ya bauta wa gunki, sai a sauya masa alƙibla. Amsan tambayanki, kowane ɗa in har kika ɗauki yara guda uku, ɗaya haife shi a Kiristanci, ɗaya kuma Yahudanci, ɗaya kuma Hindu, ka ware yaran nan ka killace su daga kowane irin addini. In har suka girma a keɓance, ka kuma bincika menene hanyar rayuwarsu, za ka same su musulmai. Sai dai in har an shigo musu da wani abu daban, sai ka ga sun fara canzawa, su fara bauta ma wani abu daban marasa muhimmanci. Kuma binciken kimiyya ne ya tabbatar da hakan.